Barka da zuwa Fa'ida ta Kowa. Danna subscribe wato rijista, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shirin. Mun gode. To, assalamu alaikum masu dakon mu a daidai wannan lokaci. Ga mu mun dawo domin za mu ɗora a inda muka tsaya a shirinmu na Ina Mafita. Don haka masu sauraron mu, sai ku biyo mu. Muna tare da Malam Abdulkadir Ali Ahmad. Malam.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
To, sai kuma baƙuwanmu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To, wancan satin na san malam ya jero tambayoyi da ya ce idan mun dawo su za a ɗora. Malam, tuno mata su.
Eh, za mu tuna mata baƙonmu da kuma masu sauraro. Kamar masu sauraro an ɗan ji wani yadda ƙarshen waƙi'a ta faru. Za mun ce shi zawarci mutuwa ce take kai mata zawarci, ko mutuwan miji ko mutuwar aure. To wannan wanda muka fara samun mutuwar auren ce, kuma duk da ba a hukunci da kaifi ɗaya, daga yadda ta faɗa muna da nazarin da za mu bashi cewar da akwai kamar matsala daga ɓangarori biyu. Sannan na biyu sai ta zo gaɓar da an fara zaman gidan. Abin da muka yi hasashe a satuttukan da ya gabata ya faru. Wasu suka ga laifinta ne aka yi ca na a ƙara mata baƙin ciki akan baƙin ciki.
Lalle ka.
In kuskuren ne a kuma baza mata. To Allah cikin taimako mun ji yadda ta faɗi ɗaya daga ciki. Alaisa Allah ya ce alaisa fikum rajulun rashid, ba wai shiryayye a cikin ku, ba wanda zai abin alheri a cikin ku, sai aka samu wata sai ta fahimce ta da ƙarfin gwiwarta har ta kai ga ta fara sana'a, ba ma kanta ba tana taimakawa wasu. To yanzu inda muka yi daman za mu tashi, kafin a fara wannan sana'ar muka ce za ta ba mu ɗan hoton wane ne ya taimake ta da kulawa ko da abin duniya, shine ake cewa moral ko financial support.
Support.
Tunda duk wacce ta fara ta saba rayuwa ana yi mata ungo, kin san kuɗin cefane kamar fansho ne. Mutum yana da miliyan 1 amma yana tunanin fanshonsa na naira 5,000 ko 10. To wacce ta saba karɓar kuɗin cefane da zaki da an ce bazawara mai idon cin naira, kuɗi ta saba karɓa. So wannan kuɗin da ta saba karɓa na tallafi, to yanzu aure ya mutu, shine muka ce baƙuwanmu za ta yi mana bayanin shin 'yan uwa ko maza ko mata sun ɗauki wannan larurar tata a matsayin lalura ta hanyar da suka dinga tallafa mata ko kuma yaya kafin ta fara sana'a. Sannan daga nan gurin sai mu ɗora a gaba ta gaba.
To, baƙuwarmu, kin ji inda muka dosa.
Haka ne, Anti Lami. Masu sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullah. To, bayan dai na koma gida, kafin na fara sana'a an cewa ya bani support a cikin iyayena, wato tallafi na kakata ce.
Ko 'yan uwa. Ragowar 'yan uwa maza fa?
Su da aka tarka da su.
Kowa yana fama da nashi iyalin. So kakata tunda tana da rai, dama dai ƙarfi na ita ce. So bayan an fara samun matsalar nan, ita ma sai take ji zuciyarta babu daɗi tunda sirakananta ne suke yin abincin nan. Kuma ka san al'ada irin ta Fulani, su surkuwa ba ta shiga harkar matan 'ya'yanta. So bayan da za a yi ta ce a ƙara samun abinci ko kuma yana yin kaɗan, ko kuma ka san dai akwai kara, ko da ɗan 'ya'yan nata ne ba za ta iya gaya musu ta ce abincin da ake sami ya kaɗan ba, sai dai ita wanda ake saka mata. Bayan nawa sai mu haɗu sai mu ci
Sai ta ɗan ƙara.
Sai a ci a yi ciyayya.
tare. Eh, mu yi.
To shawarwari fa, irin a zo a tattauna da damuwa.
Da ita muke shawarwari. So bayan na dawo Ba wanda yake jin damuwa ta, sai dai in na yi kuskure sun gani, to a nan ne zaka ga ana ta faɗa.
Su ba sa zuwa su ɗan ji damuwarki a ce? Za a nuna yan uwantaka.
So ka san in aka ce bazawara ta dawo gida, akwai ƙalubale na zirga-zirgan manema. So kuma masha Allah barakallah, so manema sai suka fito da yawa, wannan ya zo, wannan ya zo, wannan ya zo, sai aka fara faɗa, in zan fitar da wanda zan aura in fita, in ba zan fitar ba a kaza kaza kaza, irin wannan abu.
Bayan kuma can sana'a ta yi ƙarfi.
Sai na ce ma kakata, gaskiya ni ba yanzu ba zan yi aure ba. Sai ta ce ai ba a cewa ba za a yi aure ba, dole za ki yi aure mana, ke dai ki yi addu'a Allah ya zaba miki wanda ya fi alheri. Na ce to amin, amma ni duk waɗannan da suke zuwa ma ni ba su yi min ba. Sai ta ce to ki ce musu su daina zuwa.
Kenan.
Eh, kar ki bata musu lokaci, waɗannan kuma kin ga iyayenkin nan, mutum zai iya samun ki ma a waje da bulala a gaban namiji ya tsane ki.
Sai na ce mata haka ne, sai ta ce min eh. Sai na ce to ayan suka zo ma ba sai na fita ba. Sai in ce kawai ba na nan. Shikenan sai ta ce to. Na ci gaba dai da abubuwa na da harkokina, sai ita wancan yayar babana ɗin, ita babban su. Sai ita ne idan wani lokaci haka kafin sana'a yayi ƙarfi kenan. Tunda ita ma tana ɗan harkokinta na neme-nemen ɗiko, sai ta ɗan samo wani abu sai ta bani. Ko ba yawa sai ta ce ga wannan, ko ba ni da sabulun wanka, ga wannan, ko kuma ta ɗan samo kuɗi ta ɗan siyo ɗan atamfa ko ɗan takalmi ta ce to ga wannan ɗinka. Amma duka mazan nan iyayena ni ba wanda ya ƙara bi ta kaina.
To sai amma ana can an ɗana a ga kuskure.
Sai na ce Eh.
Sannan na biyu, kin ga kamar yadda muke faɗar moral support, wannan kakar maganar da ta faɗa ta cewar ki daina sauraron su ko ki zaɓa. Anti Lami, shine abin da muke cewa moral support. Duk da za a kawai ana yi, ana musamman mutane makusanta suna yanta mace in ta yi aure ta fito yanzu ta zama mai hankalin duk duniya. Ba nasiha a tsakaninsu sai faɗa, ke da hankalinki dan me za ki kaza mahaukaciya.
Tunda ta yi Ta fito.
Amma ba za wannan, kin ga gashi yadda mai bakon mu ta faɗa, nasiha ta rabin layi da tijuwar ta yi mata, ki kaza ki fitar ko kuma ki ce su daina zuwa. Kin ga nasiha ce in kika ɗauka gajeruwa, amma nan da nan hankalin ta ya ɗauka saboda wancan soyayyar da take nuna mata.
Ƙwarai, sosai, sosai.
Kin ga ashe yawanci da ake bazama mutanen da matan da auren su ya samu matsala, ba taimakawa yanayin ake ba gaba ɗaya. Tunda da bata samu waccan dattijuwar ba, za ta ebi waɗannan 'yan uwan uba a matsayin makiya.
Sosai kuwa.
Idan ko ta ɗauke su a matsayin makiya, ba za ta karɓi gaskiya daga gunsu ko nasiha ba. Ƙarshe faɗa zai kama. In sun fi ƙarfinta za su ce bar mana gida. In ta bar gida me zai faru? Kin ga an rushe rayuwar wata al'umma.
Ai baka san ma inda Turka-turkan take ba.
Gizon yake saƙa.
So ana cikin haka da na ji dai a ra'ayina yanzu ba na ra'ayin aure yanzu saboda zuciyata ba ta yi sanyi ba da wancan abin da ya faru. Sai kawai na yanke shawara na ce zan koma makaranta. Tunda dama secondary school kawai na gama. Sai fa a nan fa aka ce in dai makaranta ce ta gaba da sakandare ba a gidan nan ba. Su wa'ancan dai mutanen iyayena maza suka ce ba a nan gidan ba, sai dai in bari in na samu miji na aure na tafi sai in yi a gidansa.
Sai ki a gidansa.
Sai dai wancan yayar tasu ta ce ai dole a bata damanta. Ya za a yi a ce ta dawo ta ce ba za ta auri waɗanda suka zo duk ba su yi mata ba, ko kuma ba ku kawo mata wasu ba, kuma ku ce ba za ta koma makaranta ba, to kawai ta ita zama a gida ai ba zai yiwu ba. To ita ta sake bani support, na tafi na je na yi karatu na yi abubuwan da zan yi, na zo sannan na zo na canja shawara. Kakata ɗin nan dai da kika sani ita ce jigo na, ita ce mentor ɗina. Duk abin da zan yi a rayuwata ita in ta ce bashi na bashi, duk daɗin shi, kamar da shi Malam Abdulkadir yake faɗa, saboda support ɗin da ta bani, saboda ta bar komai, duk jikokin gidan ba ta yin tasu sai tawa. Saboda ita ta ji a rayuwanta Ita kaddara ta ce ta zo a haka, ba wai ta san ba ni da tarbiyyan da zan iya zama auren ba.
Saboda wancan rauni da take ganin.
Zaman aure ba.
Su kuma wa'annan mutanen sun zo suna pushing ɗina, kuma su ne maza. Ko fita na yi, fita da kika sani, fita fa, ina za ki je? Eh, yanzu a wannan lokacin ina za ki je? Dalla malama shegen yawo.
Ka san a wancan karan kake cewa su kuma iyaye maza wayannan ƴaƴan nasu zame musu suke kamar wata masifa.
Kamar gyambo akan hanci.
Mana.
Ai ba zawara a gun namiji ko uba ko kanin uba ko babban wa kamar gyambo ne akan hanci. Baya son ki fita ma a ce an ganki. Shi ga ƴar uwar shi ne.
Bare a ce kin yi baƙuwa mace, ƙawa ta zo.
Wayyo Allah. Ayya.
Eh, ga su nan ai su ne suke hana ku zaman gidan aure. Kin zo, wannan ta zo, wannan ta zo, to me amfanin kaza? Kawai dai tsakaninki da su wace faɗa. Su ba za a zo a zaunar da ke a miki nasiha ko a miki faɗa ko a gaya miki
Da za ka ji daɗi.
Da za ka fahimta ba.
Anti Sumayya, kin ji ina ta magana ban kira babata ba. Ai mahaifina ya riga ya rasu. Babata kuma tana wani gida tana aure. So al'ada irin ta mutane, iyaye da kakanni, su yawan zuwan mu ma gidan kamar za mu je mu kaso mata auren ake gani. Eh, sai mu kawai muna nan, in wani abu ya faru dai, ni dai kakata ɗin nan dama ita ce na sani, ita duk wani abu labari na da duk abu ita ta sani. In na je gidan mahaifiyata ma ni na riga na kashe problem ɗina, so ba ta buƙatan sai na sanar da ita.
Sai ke faɗa mata.
To kafin ki ci gaba, kin ɗauko wata gaɓar ita ma ta daban.
Wannan moral counseling ɗin, saboda ko da yaushe abin da mukan faɗa, duk sanda wani waƙi'a ta waɗa mutum ko support yake so. Wannan kin ga a cikin hirarta in ta tafi za mu tattauna, Allah ya taimaka tana da ƙwarin gwiwa da ɗan ƙaramin goyon baya zai iya sawa ta miƙe. Amma in wata ce zama mutum ɗaya ne ko biyu za su goyi bayan ka, to miƙewarka ba za ta yiwu ba. Daga ƙarshe idan kin zo muna so ki ɗan ba mu hoto, amma ki zama ki adalci, ki manta fushi da rashin daɗi. Ki gwada mana da rayuwar wajen da ta cikin Yaya da akwai inda ba ƙalubale ko kuma ina ne gara-gara.
Ta cikin.
Kin duk da to mu ji.
So kafin na tafi tambayar da kai min, so nake na ɗan kai gaban da ya kamata. So na yi maka magana akan cewa ina ta ba da labari ba na kiran mahaifiyata, ba na kiran mahaifina. Mahaifina already ya riga ya rasu.
Allahu akbar, Allah ya ji kansa, Allah ya
Mahaifiyata, amin ya Allah. Mahaifiyata kuma tana wani gida tana aure. Ziyarar ma da muke kai mata na lokaci ne haka zuwa lokaci. So ina da kakata da muke tattauna matsaloli na tare da ita. So ita bana zuwa in kai mata matsala, sai dai in kai mata ziyara haka. So gaban da nake so na gaya maka na koma makaranta. So komawa ta makaranta ta sa ni na zama wancan rashin support ɗin da iyayena maza ba su ban ba ya sa na kullace su.
To.
Saboda duka yaransu sun ba su support, sun yi karatu.
Kin ji a wannan
Sun tafi, kuma kowa ana ƙoƙari sai ya tafi jami'a, sai ya tafi makarantar gaba da secondary school. Ni kuma na zo ba babata ba, ba babana ba, ba su ba, ba wanda ya ɗauki nauyina.
Ya Allah.
Da wannan ƙoƙarin nawa na 'yan kunji-kunji na tafi kuma Kuma na gudu na tafi jami'a.
Na zoɓo da ake ta yi.
Na riga 'ya'yan nasu zuwa jami'a. Na fara kuma na gama.
Alhamdulillah.
Na dawo na same su. So kin san in an ka je makaranta akwai welcoming da ake wa ɗalibai, matriculation. Wannan riga ta matriculation da muka karɓa ana mayarwa, ni sai na ƙi mayarwa. Sai na ɓoye. Sai da na dawo da shi gidanmu. Na zo sai da na yi hoto da kowa da rigan.
Dan a nuna. Kin dawo shin kaza wuce shi kan dami.
Ya yi aiki.
Saboda Ni na yi abuna da kaina.
A gani irin alfahari.
Bayan su ya kamata su za su taimaka min da na dawo tun daga halin da na da a ciki, amma suka ƙi, suka ƙi, suna ta kokowa 'ya'yansu, 'ya'yansu. So wannan abu bai daɗe ba ma, yanzu haka uncle ɗina ɗaya daga ciki sai ya min ƙorafi tun da nake ban taɓa bashi riga ba.
To.
A'a, yanzu ko su suke sa ran ma ki taimake su.
Sai ya yi ƙorafi tun da nake ban taɓa bashi riga ba. Har ya ma kwatanta min da sista ɗina, ai ta ɗinka masa wani riga mai kyau mai tsada. Sai na ji kuma ya ƙara Tana gidan miji.
Ita tana gidan miji.
Sai na ji ai ni me yasa zai ce ban ɗinka masa riga mai tsada ba, dama yana so in bashi riga kuma ya ƙi ya bani gudunmawa.
Amma ni bai bani kuma yafi ba.
Duk kuma yana da 'ya'yan su ya taimake su, ya ta ƙoƙari, ya ta ƙoƙari, ashe dama zai zo ya nemi taimako na. Sai na ji dai a lokacin bai kamata kamar da ya ce haushin kaza huce kan dami ba.
Huce kan dami.
Sai na ga ai dai ko ba komai in mahaifina ne shi ya min haka, ya zan yi da shi? Ni ma kaddara ta ce ta zo a haka a hannunsa. Na yi masa dai abin da ya kamata ko da zai huce, amma magana ta gaskiya yana cikin raina. Saboda na so ya bani support. Na so ya taimake ni, ya ƙi, ya juya min baya.
To Anti Lami, kin ga wani abin da zaman yake kawa na mutuwa aure. Gaba tsakanin masoya.
Masoyi, ƙwarai.
Wa'inda da kina gidan aurenki, ke ma abin alfaharin su ce, su ma abin alfaharin su ne, amma da zama ya haɗa, kin ga yadda kuma shi ɗin ya dan ba mu a taƙaice tunda lokacin mu ya tafi minti 2 ko maka abu makamancin haka.
Sosai kuwa.
Su al'umma wani irin kallo kika sun kalle ki a sanda kina wancan yanayin? Da makaranta da maƙota, wani kallo kika fahimta?
Eh, to ka san ita bazawara, abin da dai ni na fuskanta, support ɗinta na farko familinta ne. So kuma duk ran da ta rasa shi, to ta samu naƙasu. Mutane da yawa ma haka za su riƙa kallonta. Na farko dai dama iyalanta ne, sai kuma su society, wato al'umman da take tare da su. To idan ta rasa na gidan nan, to koda da na wajen ba zai yi tasiri ba. Na gidan shine jigonta. Ni na rasa na gida. Ko da ke ka ce na samu kaɗan ko? Na samu. Ai
Gaskiya kin samu kaɗan.
Ni na samu, wani na ce.
Ai ni na san yanzu a ci gaba tattaunawar mu da wasu da za su shigo.
Za ki ji wacce za ta zo bata samu
Ke yar gata
Eh, kin ga kaɗan ɗin da na samu, ai na kaka ne da na uwa.
komai ba.
Ban samu na iyaye maza ba. Wanda ni ban samu.
Kin samu. Ɗaya ki ji, ai inda muka ce nan muka tattauna da wata, ita a rubuce ta ba mu. Babanta ne mahaifi.
Ya ce ba za ta dawo gidansa ba da aurenta ya mutu.
To ai to ya
Kin ga, kin fahimta, kin ga ita kuma agunta da za ta ce tun da kin samu gun zama ma.
Ita an karɓe ta.
Na samu ni ba hantara ba tsangwama, ɗaki na ni da kakata ma da gurin kwanciya na ba ni da tashin hankali. So amma dai su iyaye Yawa, su ma al'umma lokacin da aurenki ya mutu, wato su ne waɗanda na farko masu lalata miki rayuwa.
To al'umma fa, to al'umma. Yawa ina.
A nan inda rayuwarki idan baki kula da yawa, baki ba da hankali ba, so za su iya tarwatsa miki rayuwanki na farko.
Taka tsantsan ba.
In baka manta ba, a maganan da ne na baya na ce maka na yi zawarawa haka suka turo ru kamar an koro su.
Wasu na gaske, wasu na ƙarya.
Yanda kika san an sa light speaker an
Dama.
An ce ga wani.
sanar cewa na dawo.
An ce ga kikin dawo.
Wani ma ni ban taɓa sanin shi ba, ban kuma san ya san ni ba.
Wasu Wasu kuma sanda kina budurwa ma ba su nuna suna son ki ba.
Amma kuma sai gashi an zo wai ana sallama da ni. In na fito kawai sai dai mutum ya fara bayani, eh, kin gane, kaza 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 kaza, kin gane? Sai na ga kawai ni duk ba ma su ne a gabana ba. So na san a lokacin da na ji irin in ji kawai tun da wancan mun
Da kin daka ta tasu.
Can yayi miki,
rabu kawai bari in koma in faɗa wani gidan auren. To na san wa'annan mutanen a cikin su in ban dace ba, akwai Akwai waɗanda ma za su sa rayuwata a cikin ƙalubale.
Ba duk ne na gaske ba.
Ku yi haƙuri. Da wannan nake so su 'yan uwana mata zawarawa su yi haƙuri, kowa da ƙaddarar rayuwarsa. Wata dai gangancinta ne, wata kuma ƙaddarar ta ce ta zo a haka. Amma duk ran da aka ce aurenki ya mutu, ba wai daga dawowanki zaki fara tunanin saboda wai ana tsangwamanki, saboda baki da farin ciki, ke wani namiji zaki sake ki tafi gurin shi ba. Wanda zaki je din ma ƙarshe haka zaki je gida, saboda baki tafi da nutsuwa ba. Ki nemi wani abu da zai kare miki mutunci, ko sana'a ko makarantan ko menene, ki nema wanda zai riƙa ɗauke miki damuwa da yawan tunani.
Kamar
Kar kar irin daga kin fito aure ki fara tunanin waye zai zo ya tona.
Wannan ɗin su ne Su ne kamar yadda kika faɗa za su iya lalata mata rayuwa ko tun da wasu ba 'yan gaske ba ne.
Ƙwarai da gaske. Da wannan daman kina son auren da shi suke amfani su cutar da rayuwarki. Saboda idan mace tana son aure, idan ta rufewa ki ita kawai wanda zai ɗauke ta, musamman kamar da aka ce in baka samu support a ce na gida babu, zero, to ƙoƙari kake ka bar gidan ka tafi ka canja wani guri.
Na gida ba.
To a wannan tsalle-tsallen in kai rashin sa'a sai ka ga daga wuta ko daga rami an faɗa wuta.
An watsa daga
To akwai tambayan da kai cikin gidan na auren da na iyaye.
da na Wanne ya fi gara-gara?
Wanne ne ya fi gara-gara? To ya danganta ai. Ya danganta, ka gane? Dangantan da yayi shine.
Bari to rarraba miki tambayar. Wanne ya fi mutunci? Al'umma da wanne suka fi mace ganin mace da mutunci, gidansu ko gidan aure?
A to ai dama ba zai haɗu ba.
Wanne ne?
A gidan miji ne mana.
Gidan miji ya fi ba?
Gidan miji ai ko ana yayyanka naman
To na biyu, a da wajen da cikin akwai inda ba ƙalubale?
Ba inda babu ƙalubale.
Kowanne kala daban-daban ne.
Kowanne da nashi.
Mai zaman kansa ne.
Kuma kowanne shanyewa na waje ma an fi shanye shi.
Yawwa, a'a, tsaya, aiki ji ai abin da ya sa Antilami ai wani analysis ɗin da ni da kaina na yi. Wato abin da yake faruwa gidan auren nan, idan mace ta je last hope ɗinta ne. Saboda haka komi kankantan abin ɓacin rai zama yake mata worst.
abin Babba, eh.
So wajen nan kuma ai dama bata ɗauke shi.
Bata sa rai ba, sa rai da ci.
Yawwa, shi ya kaji ba ka san ba Hausa sosai.
ke yunwa
Kin gane? Nan gidan mijinki ne, kin zo kina jin kawai ke Duk kin zo kawai a'a, mijinki zai ɗauki rayuwarki, zai so ki, zai kula da ke.
Da hope ɗin rayuwa. Rayuwa zan yi mai
To ran da kawai kika yi ɗan yi kuskure ya kyare ki, ki ji Ciwo.
Sai ya zuciya.
Amma in a waje ne zaki haɗu da wani ya ce dalla can malama, sai ki ga ma baki damu ba. Ko ya zaka kyare ni kaza kaza.
Ba ruwanki.
Amma in mijinki ne sai ki kwana ki wuni yana miki ciwo. So ni a nan na fahimci cewa ƙalubalen cikin gidan aure ya fi tsanani in dai akwai damuwa a ciki fiye da gidanku.
To amma za a ganin ki shawara shine yan cikin gidan aure yanzu su yi yaya ne?
Eh, yan cikin gidan aure akwai abubuwa. Ɗazu na yi magana na ce kowane mutum yana da yadda yake karɓan haƙuri.
Ƙaddarar shi.
Haƙuri step step ne. Wani yana da zurfin haƙuri, wani kuma daidai, wani kuma ma kwata-kwata bayi da shi. So ya danganta da irin treating ɗin da ake wa mutum a gidan.
Ya danganta da irin haƙurin da zai. Amma in abin da ake miki bai taka kara ya karya ba, wanda za ki iya jurewa ne, za ki iya haƙuri, ko kuma za ki sanya za ki ki gyara shi, ki daure ki yi haƙuri.
A gyara.
Saboda auren nan, ki gyara auren nan, in kika fita ma ita za ki kuma nemowa.
Ai shi kenan.
Eh, kina fita shi za ki nemo.
Gyara ya fi canjawa.
Ya fi canjawa, musamman in akwai iyali. Kin haifi ɗaya, kin haifi biyu, ko da za a baki gida da wani abu da 'ya'yanki, a ce wannan ki je ki zauna, gara ki zauna shi a ƙarƙashin nashi, ki haƙurin yafi.
Da 'ya'yanki
Da 'ya'yanki ya fi miki. Akwai wani abu, kin san kowa da wani, kin gani matsalata ta 'ya'ya ce. Ni mijina ba ni da matsala da shi, kuma na yadda cewa na gamsu soyayya irin wanda za a ce na mata da miji, ba na 'yan uwa ba, ba na mata da miji, na ba shi 100%.
Alhamdulillah.
Amma matsalar da muka samu na
Ta 'ya'ya.
To wannan shi zai ba wa mata hoto cewar zama da 'ya'yan miji
masu 'ya'ya ibada ce mai zaman kanta, kuma karatu ne na sai kin koya.
To saboda gashi miji ko da yana son matarsa zai iya rabuwa.
Shi kuma mai miji shi ma mai 'ya'ya ya sani kowane abu yana da bigiransa a fuska, da ido da hanci da baki suna fuska, amma kowanne da bigiransa.
Kwarai da gaske. Kowanne da Sosai kuwa.
Duk wanda kuma ka ɓantare fuska sai ta yi muni. In ido ne ko ɗaya ne sai fuska ta yi muni, balantana a ce an cire hanci, wawo lokin gurbi, baki ko shi ko haƙoran ne aka taɓa. To mata da 'ya'ya dukansu fuska a fuskan miji suke. Duk wanda ka ɓantare saboda ɗayan, muni zai bayyana a kanka. Kuma ko ya faɗa ko bai faɗa ba, da zai zo ya zauna a wannan kujerar da ta zauna, zai faɗi nasa ɓacin ran da damuwar da ya shiga.
Da ya shiga.
Tunda tun daga rabuwa da matar farkon, a ita ta Genesis, matsalar rabuwa da matar farkon ita ta zo ta kashe aure na biyu.
Matar farko. Kwarai da gaske.
Kuma Allah ya san aure nawa 'ya'yan za su yi sababin kashe masa.
Da za Kwarai. Kashewa ba. To za mu dakata a nan. Ina jin idan muna da wani dogon sharhi ma, in Allah ya kai mu gaba sai mu dora. Mun gode baƙuwanmu da kika samu dama kika halatta har sati 2 cikin wannan shirin.
Na gode, Anti Lami.
Amma ai ke za a gode, kin ba ta lemo baki ban ba. Ni ba bako ba ne?
A jama'a, to ai su ma za su yi min shaida, gashi nan a hannunsa. To sai Malam Abdulkadir Ali, sai kai sallama da masu.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Al'amin Muhammad Garba shi ya ɗau shirin. Ni Lami Mai Murtala nake muku fatan alkhairi. Saboda haka za mu dakata a nan, amma in Allah yarda za mu sake turo muku da ci gaban wannan tattaunawa da muke yi, Ina Mafita. Sai dai kar a manta danna subscribe, sannan kuma a sake danna ƙararrawa don duk lokacin da shirin sabon shiri ya fito zai iso gare ku. Mun gode.